Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau darasinmu yana ɗauke da bayani ne akan falalar yin alaula kafin a kwanta bacci. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Waja'alna nawmakum subatan." Allah ya ce, na halitta bacci, na sanya shi ya zama ni'ima ne da hutu gare ku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana irin bacci da kwanciya da yake zamowa ni'ima ga musulmi ko ga bayin Allah ta'ala. Don haka wannan darasi namu zai ɗauki ɗaya daga cikin irin waɗannan adabun naumi, wato ladubban bacci wadda suke jawo wa mai bacci samun ni'ima da hutu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya siffata bacci ya ce hutu ne gare mu. Annabi, ɗaya daga cikin waɗannan shine yin alaula kafin a kwanta bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da al'ummansa yin alaula kafin a kwanta bacci saboda ɗimbin fa'ida da falalar da alaula yake ɗauke da shi in an yi alaula domin a kwanta bacci. Wannan alaula sunna ce, wannan alaula mustahabbiya ce, amma falalar da ke ciki da fa'idar da ke ciki yana iya ingiza ko zaburar da musulmi ya ga lallai ya riƙi wannan sunna mai ƙarfi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkan mutumin da ya zo kwanciyansa, sannan a lokacin da zai kwanta ya yi alaula kafin ya kwanta bacci, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, bata fi shi'arihi malakun, mala'ika kan kwanta a gefensa, faya ƙulu, yana masa addu'a, yana cewa: "Allahumma gafir li fulanin fa innahu bata ɗahiran." Annabi yana cewa, ya Allah, ka gafarta ma wani. Wannan mala'ikan yana addu'an neman gafara, na samun gafara ga wanda ya kwanta da alaula ɗin nan, yana roƙon Allah ya gafarta masa. Domin me? Domin wannan mutumin ya kwanta da tsarki. Kaga yana ɗaya daga cikin falala na kwanciya da alaula kenan, samun addu'a daga wurin na mala'iku na neman Allah ta'ala ya gafarta masa. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya alaula kafin ya kwanta bacci, Allah kan nesanta shi da tala'ibin shaitan, wato wasannin shaitan, ta yadda ba zai yi miyagun mafalke-mafalke ba wadda za su cutar da shi, ba zai yi miyagun gane-gane ba waɗanda za su birkitar da shi, wanda asalin waɗannan abubuwan duka daga shaitan ne. Wannan yana daga cikin fa'idar wato yin alaula lokacin da mutum zai kwanta bacci. Sannan na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna duk wanda zai kwanta bacci, in yayi alaula, to yakan samu nishaɗi na lokacin da yake cikin baccin nan. Duk wani cuta da wani nauyin jiki da wani damuwa ba zai iske shi ba a lokacin da yake bacci ɗin nan. Sannan na huɗu, akwai kariya daga dukkan abin da zai bijiro masa a lokacin da yake bacci ɗin nan, daga sharrin halittu waɗanda ake ganin su da waɗanda ba a ganin su. Abin da nake nufi, sharrin mutum da sharrin aljan da irin sharrin waɗanda izan dare ya yi suke ta ƙulle-ƙulle gun makirci da yin sihiri da cutar da bayin Allah. Matuƙar idan mutum ya kwanta da alaula, duk wani aike na cutarwa ba zai yi masa ba. Wannan yana daga cikin falala na alaula lokacin bacci. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da al'ummansa domin samun wannan falala ɗin. Na uku ko kuma na biyar shine tsayawa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato ma idan muka koma mafificin fa'ida na yin alaula lokacin bacci shine mutum ya kasance daga cikin waɗanda suke tsaida sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin sunna ne ga Annabi in zai kwanta bacci yakan kwanta da tsarki, kamar yadda na ambata a baya. Na biyu, ga addu'an mala'iku. Allah kan aje mala'ika musamman yana gadin mai bacci ɗin nan, matukan idan ya falka, wannan mala'ikan yakan roƙan masa Allah gafara. Sannan wannan mala'ika yakan zama kariya gare shi daga dukkan abin da zai cutar da shi lokacin da ya kwanta bacci. Sannan kuma na gaba, kamar yadda aka ambata, Allah kan nesanta mutum daga miyagun mafalke wanda shaiɗan ke zuwa masa da shi. Don haka ya ku jama'a musulmai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana wannan. Me ya saura? Yin amfani da shi. Mu yi amfani da shi don mu fa'idantu, mu amfana, mu dace da falalar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna. Don haka ni da ku ina makawunan mu addu'a, Allah ya tsaye da mu akan abin da zai amfane mu duniya da lahira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.